Gwamnatin tarayya ta yi kira ga tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yi da'a ga doka kuma ya mika kansa ga EFCC domin gudanar da bincike. Gwamnatin jihar Borno ta sanar da fara biyan ɗaliban jinya da ungozoma tallafin karatu ga kowane ɗalibi har naira 30,000 duk wata a faɗin jihar. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta jingine dakatarwar da aka yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje a mazaɓarsa. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi Allah wadai da hararen wuce gona da iri da Isra'ila ke kai wa Falastinawa a Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin shirinmu na labaran duniya daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan gidan talabijin na Rahma. Sunana Anas Idris Hassan wanda zan gabatar muku da cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi masu yunƙurin tayar da zaune tsaye a ƙasar nan, inda ya ce masu yunƙurin ganin an raba ƙasar za su fuskanci tsatsauran hukunci. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da yake karɓar bakuncin shugabannin ƙungiyar Afenifere ƙarƙashin jagorancin Pa Reuben Fasoranti. Tinubu na wannan gargaɗi ne dai biyo bayan yunkurin da wasu 'yan kabilar Yarabawa suka yi na karɓe iko da gwamnatin jihar Oyo da ke Ibadan, babban birnin jihar, a ƙarshen mako, wanda jami'an tsaro suka daƙile harin tare da cafke mutane 21 daga cikin masu yunkurin. Shugaban ya kuma gargaɗi waɗanda ke ganin za su iya gurgunta haɗin kan ƙasar nan tare da yin katsalandan, yana mai cewa hakan zai haifar da mummunar illa ga ƙasar nan. A wata sanarwa da mai ba shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai a Juren Gilale ya fitar, shugaban ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yaƙi da masu aikata miyagun laifuka. Kotun Majistare ta Iyaganku da ke Ibadan ta bayar da umarnin a tsare mutum 29 da ake zargi masu fafutukar kafa ƙasar Yarbawa ne saboda yadda suka yi wa harabar sakatariyar jihar Oyo ƙawanya. A ranar Laraba ne da aka gurfanar da mutanen saboda a zargin su da hannu a harin da suka kai kan sakatariyar da kuma ofishin gwamna da bai yi nasara ba. A baya-bayan nan ne wasu mutane da suka rufe fuskar su suka yi diran mikiya a sakatariyar jihar ta Oyo, da suka kafa tutar su kafin jami'an tsaro su tarwatsa su. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen waɗanda ke fuskantar tuhume-tuhume bakwai kan haɗa baki da cin amanar ƙasa da kuma shiga haramtacciyar ƙungiya da riƙe makami cikin jama'a da kuma aikata abin da ka iya kawo barazana ga zaman lafiya da ma mallakar makamin ba bisa ƙa'ida ba. Mutanen da ake zargi har da wata matashiya da manyan mata biyar an tsare su a gidan gyaran hali da ke Ibadan bisa umarnin babban majistare Olabisi Ogunkanmi. Daga bisani kuma mai shari'ar ya ɗage sauraron ƙarar zuwa 1 ga watan Agusta. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta yi gargaɗin cewa laifi ne mutum ya hana jami'anta gudanar da ayyukansu. Kakakin hukumar ta EFCC wato Dele Oyewale a wata sanarwa da ya fitar a daren ranar Laraba ya ce ya zama dole a fitar da wannan sanarwa akan yadda mutane da ƙungiyoyi da kuma hukumomin da hukumar ke gudanar da bincike a kansu suke ɗaukar doka a hannu ta hanyar ɗaukar 'yan baranda domin hana hukumar ta EFCC gudanar da ayyukanta. Ya ce a lokuta da dama jami'an hukumar suna yin taka tsantsan wajen tunkarar irin wannan hargitsi domin kaucewa karya doka da oda, sai dai kuma abin takaici ana bayyana irin wannan mataki da hukumar ke ɗauka a matsayin wani rauni daga ɓangaren ta. A da haka ne hukumar ta yi gargaɗin cewa daga yanzu ba za ta lamunci duk wani yunƙuri na wani mutum ko ƙungiya na kawo cikas ga ayyukanta ba, domin za ta ɗauki matakin da ta yi ganin ya dace. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ya yi da'a ga doka kuma ya miƙa kansa ga EFCC domin a gudanar da bincike. Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN shi ne wannan kira a wata sanarwa da ya rattaba wa hannu a wannan rana ta Alhamis. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na neman Yahaya Bello ruwa a jallo kan zargin almundahanar maƙudan kuɗaɗe a lokacin da yake kan kujerar gwamnan jihar Kogi. Rahotanni sun ce cikin sa'o'i 24 da suka wuce, jami'an EFCC sun yi yunƙurin kama tsohon gwamnan, amma ya kubce musu da taimakon gwamnan Kogi mai ci wato Usman Ododo.
Da yake martani kan abin da ya faru, ministan shari'a ya bayyana cewa EFCC na da ƙarfin ikon da za ta gayyaci kowane ɗan Najeriya domin ta gudanar da bincike. Ya kuma bayyana matakin gwamna Ahmad Ododo, wanda ya yi amfani da kariyarsa ta mulki wajen hana cafke Bello a ranar Laraba, a matsayin abin da bai kamata ba. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta karyata rahotannin barkewar wata sabuwar cuta a ƙauyen Gundutse da ke ƙaramar hukumar Kura. Jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar, Ibrahim Abdullahi, a wata tattaunawa ya ce mutane bakwai ne suka mutu a cikin al'ummar yankin sakamakon tsananin zazzaɓin cizon sauro da typhoid, ba wata sabuwar cuta kamar yadda rahotanni suke bayyanawa ba. Ya bayyana cewa bayanan da aka samu daga bincike da sa ido na masana a ƙaramar hukumar ta Kura sun nuna cewa sananniyar cutar nan ta zazzaɓin cizon sauro da kuma typhoid ce da ta ɓulla a cikin al'ummar cikin watan Ramadan ta afku a kansu. A halin da ake ciki, Abdullahi ya kara da cewa gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki sun ɗauki mataki na shawo kan lamarin yayin da ake ci gaba da sanya ido. A baya dai rahotanni sun bayyana cewa ana fargabar mutane 45 ne suka rasa rayukansu sakamakon ɓarkewar wata baƙuwar cuta a ƙauyen Nagun Dutse da ke ƙaramar hukumar Kura. Rahotanni na bayyana cewa dai waɗanda lamarin ya ritsa da su galibinsu mata ne da kuma yara ƙanana sai kuma tsofaffi. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta jingine dakatarwar da aka yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje a mazaɓarsa. Mai Shari'a Abdullahi Liman ya umarci shugabannin mazaɓar Ganduje da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kano da kada su yi aiki da umarnin babbar kotun jihar na dakatar da shugaban jam'iyyar. Umarnin babbar kotun tarayya na zuwa ne awa 24 da babbar kotun jihar ta amince da buƙatar shugabannin mazaɓar ta dakatar da tsohon gwamnan jihar saboda gwamnatin jihar mai ci na zargin sa da almundahana. Alƙalin ya hana duk waɗanda umarnin kotun jihar ya shafa bin umarnin har sai ya saurari ƙarar da Ganduje ya shigar gabansa na neman adalci a kuma saurari ɓangarensa. Kotun ta kuma sanya ranar 30 ga wannan wata na Afrilu domin sauraron buƙatar ta shugaban jam'iyyar kuma tsohon gwamnan Kano. Shugabannin APC na mazaɓar Ganduje da lauyan shugaban na APC Jazuli Mustapha ya shigar ƙara su ne Haladu Gwanjo na Lami Mai AC, sai Muhammadu Baiti da kuma ɗan Malam Gata, sai Musa Lado da Lamini Sani Burguna, sai kuma Umar Sanda da Auwalu Galadima da ma Abubakar Daudu. Sauran waɗanda ake ƙara kuma su ne hukumomin tsaro da shugabanninsu na jihar. Jam'iyyar APC reshen jihar Kaduna ta nuna goyon bayan ta kan matakin da majalisar dokokin jihar ta ɗauka na bincikar tsohon gwamnan jihar Nasir Ahmad El Rufa'i. Binciken dai zai shafi harkokin kuɗi, musamman ma basussukan da tsohon gwamna ya karɓo domin gudanar da ayyuka lokacin da yake kan mulki. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Kaduna, Salisu Sono, shine ya bayyana hakan a yayin wata hira da manema labarai. Salisun ya bayyana binciken a matsayin wani abin farin ciki wanda suke maraba da shi. Sakataren yaɗa labaran na APC a jihar Kaduna ya ce ta hanyar kafa kwamitin binciken ne za a san hakikanin halin da ake ciki game da wannan zargi. To daga jihar Borno, gwamnatin jihar ta Borno ta sanar da fara biyan ɗaliban jinya da ungozoma tallafin karatu ga kowane ɗalibi har naira 30,000 duk wata a faɗin jihar. Gwamna Babagana Umara Zulum shi ne ya tabbatar da lamarin yayin bikin ƙaddamar da tallafin karatu ga ɗalibai 'yan asalin Borno a birnin Maiduguri na jihar. Gwamna ya tabbatar da cewa ɗalibai 997 da suka fito daga jihar ne za su mori wannan tallafi. Ya ƙara da cewa tallafin an yi shi ne ga ɗaliban lafiya domin ƙarfafa musu gwiwa da samar da wadatattun ma'aikatan lafiya a jihar. Jawabin nasu ya nuna gwamnatin za ta kashe jimillar kuɗi naira miliyan 1,300 a kan ɗaliban a matsayin tallafi, ya kuma bayyana cewa tallafin ya shafi kuɗin makaranta da alawus da za a riƙa biyan su a kowane wata. A cewar gwamnatin dai, ɗaliban za su riƙa karɓar alawus ɗin ne daga shekarar da suka fara karatu har zuwa lokacin da za su kammala. Rundunar Sojin Najeriya ta ceto ƙarin wata ɗalibar makarantar 'yan mata ta Chibok, Lydia Simon, shekara 10 bayan ƙungiyar Boko Haram ta sace su a makarantar. Rahoton na cewa a halin yanzu Lydia, wadda ta miƙa wuya ga sojojin a yankin Ngoshe da ke ƙaramar hukumar Gwoza, na ɗauke da ciki wata 5, kuma ta yi kirarin cewa ita 'yar garin Femice da ke yankin na Chibok.
Dakarun Bataliya ta 82 na Task Force da ke ƙaramar hukumar Gwoza sun ceto Lydia Simon ne tare da 'ya'yanta uku a ranar Laraba. Lydia mai lamba 68 a cikin jerin ɗaliban da aka sace ta tsere ne daga sansanin Ali Ngulde da ke tsaunin Mandara, inda aka yi garkuwa da ita da sauran 'yan uwanta ɗaliban. Ranar 14 ga watan Afrilu ne dai a cikin wato wannan shekara aka cika shekaru 10 da Boko Haram ta sace ɗalibai mata 276 daga makarantar sakandare ta gwamnati da ke garin Chibok a can jihar Borno, yayin da 57 daga cikinsu suka kuɓuta daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Daga baya kuma an kuɓutar da 16, yayin da aka sako 107 a lokuta daban-daban ta hanyar tattaunawa. Gwamnatin tarayya da kuma jihar Borno da rundunar sojin Najeriya sun yi alkawarin ceto sauran ɗaliban da aka sace da har yanzu ke hannun 'yan ta'addar. Wata motar 'yan kasuwa ta tarwatse inda fasinjoji 10 suka mutu, wasu 20 suka jikkata bayan da motar ta taka wani bom da ake kyautata zaton 'yan ta'addar ISWAP ne suka dasa shi a jihar Borno. Wannan lamari da ya faru ne a yayin da 'yan kasuwa ke tafiya a cikin mota a hanyar Baga da ke karamar hukumar Kukawa ta jihar. Majiyoyin leƙen asiri sun shaida wa Zagazola Makama, ƙwararre a fannin yaƙi da 'yan tada ƙayar baya kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, cewa motar ta fashe ne bayan ta kutsa kai cikin wata na'urar da ake kyautata zaton na ɗauke ne da wani bam da ke gefen hanya. Rahoton na ƙarin haske da cewar an yi imanin cewa an ajiye bam ɗin ne ga sojojin rundunar Operation Haɗin Kai waɗanda ke sintiri kusa da sansanonin 'yan ƙungiyar ta ISWAP. Tuni dai aka kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Monguno, inda ake ci gaba da kula da su suke karɓar magani. Bincike da ke hada-hadar wato Binance da ke gudanar da hada-hadar kuɗin kirifto mafi girma a duniya yana aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin Najeriya domin warware matsalolin da ke tsakaninsu, a cewar shugaban kamfanin Mr. Richard Teng. Mr. Teng dai ya bayyana haka ne a ranar Laraba a Dubai a yayin taron kan haɗin wato kan kuɗaɗen kirifto mai taken 2049. Mr. Teng ya yi waɗannan kalamai ne a yayin wata da wata kotu a nan Najeriya ta ɗage shari'ar da take yi wa jami'an kamfanin Binance biyu zuwa ranar 2 ga watan Mayu bayan hukumar yaƙi da masu yi tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta zarge su da laifukan guda biyar, ciki har da halatta kuɗaɗen haramun da saka haɗar da dala miliyan 34. Hukumomi a Najeriya dai sun tsare jami'ai biyu na kamfanin na Binance a watan Fabrairu yayin da suka je ƙasar domin tattaunawa da gwamnati kan matakin da ta ɗauka na rufe manhajar. Sai dai Nadeem Anjarwalla, ɗaya daga cikin jami'an na Binance, ya tsere daga Najeriya a yayin da yake tsare a hannun hukumomin ƙasar. Gwamnati ta ce ta ɗauki matakin ne saboda kamfanin bai yi rajista da hukumomin ƙasar nan ba, sannan bata samun haraji daga ɗimbin ribar da Binance ke samu daga hada-hadar da yake yi a ƙasar nan, matakin da ke yin illa ga tattalin arzikinta. Kazalika babu wasu gamsassun bayanai kan adadin 'yan Najeriya da ke hulɗa da Binance da kuma yawan kuɗin da ake hada-hadar da su. Asali ma gwamnan babban bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso ya ce wasu mutane da ba su sani ba sun yi hada-hadar dala miliyan 26,000 ta manhajar Binance a Najeriya a cikin shekara ɗaya da ta gabata. Ya ƙara da cewa hakan yana barazana ga tattalin arzikin Najeriya da kuma tsaronta. Ta ɓangaren da ya shafi ra'ayinku na shafukanmu na sada zumunta, manyan kotuna masu daraja ɗaya sun ba da umarni masu cin karo da juna kan kama tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Tun da farko dai babbar kotun da ke zamanta Abuja ta baiwa hukumar EFCC dama ta kama Yahaya Bello cikin gaggawa da kuma gurfanar da shi a gabanta a ranar Alhamis ɗin nan 18 ga watan Afrilu. A gefe guda kuma wata babbar kotu da ke zamanta a Lokojan jihar Kogi ta ba da umarnin hana EFCC kama Yahaya Bello. Shin me kuke ganin yana janyo irin wannan karo da juna da kotunan ƙasar nan ke yi wajen bayar da umarni daban-daban? Wace hanya kuke ganin za a bi domin magance irin wannan matsala? Sannan wane tasiri kuke ganin hakan zai yi wajen hana hukumar EFCC gudanar da ayyukanta yadda ya kamata? Ga Adamu Abdullahi ɗauke da wasu daga cikin saƙonninku da kuka aiko ta shafinmu na Facebook.
Za mu fara karanto ra'ayin naku ne da ra'ayin Yusuf Nasir Sale da ke cewa Hajiya Naira ta shiga tsakani, lokaci zai nuna waye ya yi tasiri. Yayin da Aminu Ɗayyabu ke cewa Najeriya tana buƙatar matashi wanda zai duba matsalar jama'a, amma kana gani ana cin hanci, abin kunya ne wannan a idon duniya.
Salis Abdulwahab ko cewa yake ai mu mun fi so a ci gaba da tafiya a haka, domin kuwa hakan shine ci gaba. Yayin da Adamu Sin ke cewa Najeriya kenan, Allah ya gyara mana wannan ƙasa ta mai albarka. Yayin da Suleiman A Hamza ke cewa Najeriya ƙasa ta. Suleiman Sa'id Bebeji ko cewa yake ba kuma yake kawo irin wannan abubuwan ba face rashin tsari da son zuciyar alƙalai da kuma cin hanci da ke taka rawar gani a Najeriya. Ra'ayin Abubakar Hamisu Kuki ko cewa ke rashin tsari da kuma cin hanci shi ke kawo mana irin waɗannan cin karo da juna da ake fama da shi a ɓangaren shari'a. Fatan mu kawai shine Allah ya kawo mana ƙarshen cin hanci da rashawa a Najeriya. Yayin da Ahmad Garba ke cewa cin hanci ne matsalar kawai, idan har za a bar kotuna sai aikinsu ba tare da rashawa ba, to babu shakka babu yadda za a yi a ci karo da juna a ɓangaren shari'a. Iyakacin ra'ayinku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bayyana ra'ayoyinku akan wannan maudu'i da muka wallafa muku a shafinmu na rediyo, wato Rahama Radio 97.3 FM, domin karanto su a labaranmu na gaba. Adamu Abdullahi a labaran Rahama.
To wannan kenan, labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama. Za ku yi bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X da kuma YouTube, duka kan adireshinmu na Rahama Talabijin. Labaran namu zai ɗora nan gaba kaɗan, dakace mu. Barkamu da dawowa, yanzu kuma za mu je ga rahotonmu na batutuwan tarihi. A ranar irin ta yau 18 ga watan Afrilun shekara ta 2010 ne 'yan bindiga suka sace wasu Jamusawa biyu a bakin teku a yankin kudancin Niger Delta mai arzikin man fetur. Haka zalika rana mai kama da irin ta yau ne amma a shekarar 2013 aka gwabza faɗa tsakanin jami'an tsaro da 'yan ƙungiyar Boko Haram a wani garin masu kamun kifi na Baga da ke jihar Borno. Ɗaya ci gaban rahoton al'amuran da suka faru a irin wannan rana ta yau a tarihi tare da Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau 18 ga watan Afrilun shekara ta 1835 William Lamb ya zama Firaministan Birtaniya na farko, inda ya maye gurbin Robert Peel wanda ya yi murabus. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1906 wata mummunar girgizar ƙasa a San Francisco ta lalata sama da kashi 80 na birnin. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1912 mutane 705 da suka tsira daga hatsarin jirgin Titanic suka isa birnin New York a cikin jirgin Cunard Liner Carpathia. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1946 aka gudanar da taro karo na farko a duniya a birnin Hangu na ƙasar New Zealand. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1996 wasu 'yan bindiga a Masar suka buɗe huta kan gungun 'yan yawon buɗe ido a wajen hotel ɗin Europa da ke birnin Alkahira, inda suka kashe 'yan yawon buɗe idanu 17 na ƙasar Girka da kuma wani jagoran yawon buɗe ido na Masar. A ranar irin ta yau ne a shekara ta 2020 wani ɗan bindiga mai suna Gabriel Osman ya kai farmaki birnin Nova Scotia na ƙasar Canada. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
To daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi Allah wadai da hararen wuce gona da iri da Isra'ila ke kai wa Falasɗinawa a Gaza da gaɓar yammacin kogin Jordan, inda ya bayyana wannan ayyuka a matsayin tabo maras gogewa a tarihin ɗan adam. Isra'ila dai ta fara aiwatar da waɗannan kisan kiyashi ne tare da goyon bayan ƙasashen yammacin duniya, kamar yadda Erdogan ya shaidawa taron ƙungiyar Jam'iyyar Adalci da Ci Gaba a Majalisar Dokokin Turkiyya a jiya Laraba.
Da yake da cewa sojojin Isra'ila sun kashe sama da yara 14,000 da basu ji ba basu gani ba a Gaza tun daga ranar wato 7 ga watan Oktoba, Erdogan ya yi furucin cewa zaluncin Tel Aviv ya zarce na 'yan Nazin Jamus da shugabanta Adolf Hitler ya jagoranta. Erdogan ya ce babu wanda zai iya kalubalantar yadda Turkiyya ke ji kan batun Falasɗinu. Ya ƙara da cewa lamarin Falasɗinu ya baiwa rayuwarsa sabuwar ma'ana. Ya sake nanata ƙudurin Turkiyya na jajircewa wajen kare fafutukar neman 'yancin kai na Falasɗinu a kowane hali. Gwamnatin ƙasar Burundi ta da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙaddamar da asusun neman taimakon kuɗaɗe domin magance raɗaɗin da mamakon ruwan sama na watanni da ya janyo ambaliya ya haifar ga kusan mutane 100,000 a ƙasar. A 'yan makonnin nan ne dai gabashin Afirka ke fuskantar mamakon ruwan sama da ya janyo asarar rayuka 58 a Tanzania a farkon watan Afrilu da kuma wasu mutane 13 a ƙasar Kenya. Burundi, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ta da ƙasar da take ɗaya daga cikin ƙasashe 20 da sauyin yanayi ya fi illatawa, tana fuskantar ruwan sama tun watan Satumban bara, inda babban birnin Bujumbura ya fuskanci ambaliya sosai. Mamakon ruwan saman da ake samu saboda tasirin El Nino na janyo mummunar ambaliyar ruwa sakamakon cika da koguna ke yi da kuma karyewar tafkin Tanganyika. Domin jin hasashen masana yanayin da ka iya kasancewa a ranar Juma'ar nan idan Allah ya kai mu, ga wannan rahoto.
A Juma'a ɗin hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano rana za a samu a ma'aunin Celsius 43, Dutse da ke jihar Jigawa rana za a samu a ma'aunin Celsius 33, Katsinan Dikko rana za a samu a ma'aunin Celsius 36, Kaduna garin gwamna rana za a samu a ma'aunin Celsius 37, babban birnin tarayya Abuja rana za a samu a ma'aunin Celsius 41, Bauchin Yakubu rana za a samu a ma'aunin Celsius 34, Damaturu ke jihar Yobe rana za a samu a ma'aunin Celsius 39, Zamfara da yardar Allah rana za a samu a ma'aunin Celsius 38, a yayin da idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, Ibadan da ke jihar Oyo yanayin lilimi za a samu a ma'aunin Celsius 21, Lagos wato Iko yanayin lilimi za a samu a ma'aunin Celsius 23, Fatakwal da ke jihar Rivers rana za a samu a ma'aunin Celsius 21, Kalaba da ke jihar Riba rana za a samu a ma'aunin Celsius 23, Accra da ke ƙasar Ghana rana za a samu a ma'aunin Celsius 39. Rahoton namu zai karkare na ƙasa mai tsarki wato Makka rana za a samu a ma'aunin Celsius 41. Mai rahoto Muhammad Lami.
To da sashen yanayin ne labaran namu ya kammala a wannan lokaci, sai dai kafin ne salama da kuma baku labarin cewa gwamnatin tarayya ta kira ga tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da ya da'a ga doka kuma ya mika kansa ga EFCC domin a gudanar da bincike. Haka zalika, gwamnatin jihar Borno ta sanar da fara biyan ɗaliban jinya da ungozoma tallafin karatu ga kowane ɗalibi har naira 30,000 duk wata a faɗin jihar. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta jingine dakatarwar da aka yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje a mazaɓarsa. Daga ƙasashen ƙetare kuma, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya yi Allah wadai da hare-haren wuce gona da iri da Isra'ila ke kai wa Falasɗinawa a Gaza da kuma gaɓar yammacin kogin Jordan. Ta madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan gidan talabijin na Rahma da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa a huta lafiya.